Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Dandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwawu Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Kaltum ta cusa kai cikin rumfar don ta jiyo musu abin da yake cewa, sai ta haɗa ido da Mambela. Ya yi murmushi ya faɗa cikin harshen Larabci ya ce, "Sannu da zuwa ya ke abar ƙaunata a koda yaushe. Ce musu na yi sai sun kawo min ke zan ba su mai tanjin 200 kenan. Ke kuma idan kin amince da ni zan baki alif jin 1000, ya ishe ki ki ci abinci wata guda, idan ya ƙare in ƙara maki." Kaltum ta tuntsira ta faɗi ƙasa saboda fargaba, ta miƙe a guje ta falfala da gudu, kai ka ce gudun fanfalaki take yi, saboda tamkar ƙafarta za ta taɓo ƙeyarta. Mamaki ya kama su Iya Mairo, suka rasa abin da ya faɗa mata. Su dai sun ga ya mayar da kuɗinsa aljihunsa, sannan ya musu koran kare. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Gari ya waye, hantsi ya keto, yayin da fataken gidan nan suka dinga bazama neman abin da za su kai bakin salati. Kaltum a zaune take a tsakar gida cikin hantsi, kanta a sunkuye a ƙasa, da alama hantsi take sha, amma fa akwai alamar damuwa ko rashin lafiya a jikinta. Mutanen gidan mata da maza suka yi ta tsayawa a kanta suna tambayar ta, shin lafiyarta ƙalau ko ko jikin ne? Sai ta girgiza kai ta ce da su lafiyarta ƙalau, ba tare da ta ɗago ido ta kalle su ba. Hajara ce ta fito daga cikin ɗakinsu ta tsaya a kan Kaltum, ta daɗe a tsaye tana hararta. Kaltum ta ɗaga ido a hankali ta dubi wacce ke tsaye a kanta. Kallon da Hajara ta mata na wulaƙanci shi ya sa ta gane ba da alkhairi take neman ta ba, don haka sai ta mayar da kanta ƙasa ta sunkuyar. Hajara ta girgiza ƙugu ta ce, "Kaltum, na rasa roba ta da gurasa a ciki, wacce na ajiye jiya da daddare a wajen shimfiɗarki." Kaltum ta girgiza kai ta ce, "Ba ni na ɗaukan maki ba." Hajara ta fusata ta ce, "Waye to zai ɗaukan mun idan ba ke ɗin ba? Ko kin ɗauka ba mu da labarin sace-sacen da kike yi a gari ne?" Kaltum ta ɗago da sauri ta dubi Hajara. Haƙiƙa ko ba a faɗa ba, Kaltum ta ji haushin maganar, amma sai ta mai da kanta ƙasa ta sunkuyar abinta. Iya Mairo da jikarta Rakiya suka fito suka dubi Kaltum suka ce, "Yau ma ba za ki je baran ba ne? Sai kowa ya tafi bara an bar miki gida sannan ki lalube mana 'yan abubuwan da muka ajiye ko?" Huwaila ta ce, "Ai ba laifin kowa ba ne, Madina ce take shagwaɓata, sai ta je ta yi aikatau har da jido ruwa a biya ta, amma ta je ta siyo musu abinci ta kawo musu su ci tare. Shi ya sa ma ba ta fita bara sai ta ga dama, ta ci ta ƙoshi da daddare ta dinga ihun ƙarya tana hana mu barci."
Amina ta fito daga ɗaki ta ce, idan gari ya waye sai ta kwanta ta yi barci har yamma, mu kuma mun fita nema. Mu yini muna yawo, lokacin da ya kamata mu kwanta sai ta hana mu barci. Gaskiya a raba mana ɗaki, don yanzu ma ciwon kai nake yi saboda rashin bacci. Hawaye ya dinga zuba shar-shar daga idanuwan Kaltum. Madina ce ta fito daga wanka sanye take da hijabi sai ɗaurin ƙirji. Ta ƙariso da sauri inda suke, ta ce, haba, ku kuwa bayan Allah, me Kaltum ta yi muku ne a rayuwa da kuka takura mata haka? Zagin safe daban, na rana daban, don kun ga bata magana, ku kira ta ɓarauniya, ku kira ta ‘yar iska, ku ce mata munafuka, da me za ta je? Ciwon da ke addabarta cikin dare tana firgita ko kuwa raunin da ke hannunta. Ba kwa ganin da zazzaɓi take kwana kullum saboda raunin da ke hannunta. Ku tuna fa ku musulmai ne, Allah yana son Kaltum tunda shi ne ya halicce ta. Ba kwa ganin haƙƙinta da kuke ɗauka zai iya kai ku wuta? Shirin nan da take yi tsananin haƙuri ne fa, haƙurin da take yi ba ta ramawa zai iya sa Allah ya yi mata sakayya a kanku. Maimuna ta katse ta da cewa, Madina, don Allah ki mana shiru, ke ba kya ganin laifin Kaltum kwata-kwata, ke ce ma mai zugata, har wata ruƙiya kike yi mata, wai ita mai aljanu, mu dai gaskiya tana hana mu barci mun gaji. Madina ta ji hawaye yana zirarowa daga idanuwanta don tsananin takaici, ta sharce hawayen. Ta dubi Maimuna ta ce, haba Maimuna, ban taɓa zata wannan maganar za ta fito daga bakinki ba a matsayinki na babba, shekarunki 35, kin haifi Kaltum, har ma da waɗanda suka girma Kaltum, kin san ciwon haihuwa, kin san daɗin 'ya'ya, don kusan kullum kina kuka idan kika tuna 'ya'yanki da kika baro. Ban ɗauka za ki ƙi tausaya wa 'ya'yan wasu ba, ashe za ki biye wa Rakiya, Huwaila, Amina, 'yan mata da ba su taɓa haihuwa ba? Ke ma Hajara ai ba yarinya ba ce, tunda kin kusa haihuwan Kaltum, shekarunki 25, 'ya'yanki uku, ba kwa tunanin abin da kuka yi wa 'ya'yan wani sai an yi wa naku. Iya Mairo, kin ci amana, tunda yarinyar nan ke aka danƙa wa amanarta, da tunda kakarta bata tafi ba sai ki faɗa mata ba ki karɓa ba, amma kika karɓa kika zo kina bambanta ta da jikarki. Ko ba komai ke ce wacce kuka fito gari ɗaya, ko albarkacin sanin asalinta da kika yi, bai kamata ki ji ana kiranta ɓarauniya ba ki yi shiru. Kankace kwabo hayaniya ya hargitse a tsakanin Madina da dukkaninsu, har da masu ɗamara za a yi dambe. 'Yan sauran ɗakunan suka fito maza da mata suna ba da haƙuri. Da yake duk fita za su yi daman sun shirya, don haka aka tura su Maimuna waje, ita kuma Madina aka tura ta cikin ɗaki. Sannan kunnuwansu suka huta da hayaniya. Kaltum tana zaune har yanzu kanta a sunkuye yake a ƙasa. Madina ta daɗe a cikin ɗaki bata fito ba, sai sheshshekar kuka kake jiyowa daga cikin ɗakin da take, da alama kuka take yi. Sai da ta tabbatar ba kowa a gidan sai su biyu, sannan ta fito tsakar gida a fusace ta dubi Kaltum. Ta kira sunanta Kaltum, sai ta ɗago a gigice hankalinta a tashe ta dubi Madina ta amsa kiran da ta mata. Madina ta ce, ki kula da abin da zan faɗa miki, kin ji ko? Ki fahimci inda kike da kuma abin da kike ciki. Ki sani zaman nan da muke yi zama ne na kowa ya yi ta kansa. Kaltum ta ci gaba da kallonta sokoko da alama ba ta fahimci abin da take faɗa ba ne. Madina ta ci gaba da cewa, ban hana ki yin haƙuri ba, don Allah yana tare da mai haƙuri, yana da kyau yin haƙurin ma, amma ina baki shawara ki tashi haiƙan ki ƙwatar wa kanki haƙƙinki, saboda me za ki zama sakarya a cikin al'umma, ki zama juji wacce ake zuba mata sharar da aka yayibo daga ko'ina, yara da manya kowa Kaltum yake tsangwama, ba kya kataɓus sai kuka. To ina mai baki shawara, ki natsu ki san abin da kike yi.
Hawaye ke ta ambaliya a kumatun Kaltum, shi ya sa Madina ta kasa ci gaba da magana, ita ma ta fara hawayen daga nan. Madina ta sharce hawayenta ya gefen hijabinta ta ce, "Kaltum, Allah ya yi miki zurfin ciki wanda duk irin tambayar da za a yi miki ba za ki faɗi halin da kike ciki ba. Abubuwa da dama sun faffaru wanda ya kamata a ce kin samu mutum ɗaya kin faɗa masa, amma kin ƙi. To ki sani wannan ƙunshe-ƙunshen da kike yi a zuciyarki ba komai zai jawo miki ba sai ciwon zuciya ko hawan jini. Kina yarinya ƙarama za a ji fuf kin faɗi zuciyarki ta fashe. Gara ki dinga amayar da abin da yake damunki. Ba a ce ki faɗa wa kowa ba, amma ki samu wacce kika yaba da hankalinta, mai ƙaunarki, wacce kika san za ta rufa miki asiri, ki shawarce ta tun da kin rabu da iyayenki da 'yan uwanki. Dole ki samu wasu su zamar miki abokanar rayuwa da aminci." Har yanzu kalma ɗaya bata fita daga bakin Kaltum ba, hawaye kawai take yi, kanta a sunkuye a ƙasa. Madina ta riƙe ƙugu ta faɗa cikin fushi da ƙuncin zuciya ta ce, "Kaltum, waye Mambela?" Wannan karan a gigice Kaltum ta ɗago ta dubi Madina, duba mai tafe da tsantsar mamaki gami da faɗuwar gaba. Madina ta sake maimaita tambayar, har yanzu babu amsa daga bakin Kaltum. Tambaya ta uku da Madina za ta yi, ba da baki ta yi mata ba, wani zabgegen mari ta kifa mata, wanda sai da Kaltum ta kwanta ƙasa ta riƙe kunci yayin da ta fashe da kuka mai tsanani. Madina ta fisgo hannunta ta zaunar da ita, ta riƙe kunnenta na hagu, ta murɗe da ƙarfi har sai da Kaltum ta yi ƙara. Madina ta ce, "Waye Mambela? Ko kuma wace ce Mambela idan mace ce, a ina take, me yake faruwa a tsakaninku?" Kaltum tana mai matuƙar mamakin inda Madina ta ji sunan Mambela, sai ta shiga tunanin waye ke laɓewa har ya san abubuwan da suke faruwa a tsakaninta da Mambela. Don ita bata san abubuwan da take yi a cikin dare ba, bata san tana fita da gudu ana riƙe ta ba har take ambatar ga su Mambela nan za su kashe ta har kowa ya ji. Madina ta tunkuɗe ta gami da ranƙwashin goshinta ta ce, "To yau rabuwarmu ta zo ni da ke, yau ne rana ta ƙarshe da na nuna na san ki, na san sunanki a rayuwata, ke ma ko da wasa kada ki sake nunawa kin taɓa ganina a rayuwarki, hanyarki daban tawa daban, bari ma sauran 'yan ɗaki su zo su kore ki daga ɗakinmu, ba zan hana su ba, saboda na fahimci zama da irin ku hatsari ne, za ki iya kashe mutum ba a sani ba saboda zurfin cikinki ya yi yawa. Ba na zama da masu hali irin naki, ashe su iya Mairo sun fi ni gaskiya, har nake dukan ƙirji nake faɗa a kanki, babu ruwana da ke har abada, haka ko za ki fice waje da gudu da tsakar dare ba zan kamo ki ba, na daina. Sai dai idan kin tafi a rasa ki, ki koma can wajen Mambela, ko mutum ne ko aljani, ko mutum mutumi ne oho, na daina damun kaina a kanki, na daina tausayinki, na daina shigar miki faɗa, duk abin da mutane za su yi miki ido ne nawa. Madina ta shige ɗaki a fusace ta ratayo jakarta kamar mai shirin fita unguwa. Ta fito ta iske Kaltum a durƙushe a bakin ƙofar ɗakin tana kuka mai tafe da ruri, idanuwanta sun yi jajawur. Kallo ɗaya Madina ta mata ta harare ta, ta ɗauke kai tana ƙoƙarin kewaye ta tafi ce, sai Kaltum ta riƙe ƙafarta ta ce, "Anti Madina, ki yi haƙuri ki yafe min abin da ne maki." Madina ta tsaya cak ta ce da ita, "Ai ni baki yi min laifin komai ba, shawara na baki, baki ɗauka ba, tambaya ne miki, baki amsa ba, don haka zamana da ke ba zai yiwu ba. Ba na zama da masu baƙin hali da zurfin ciki. Na kasa gane ko ke wace ce, ko ina kika dosa, ko wani hali kike ciki. Don haka na rabu da ke Kaltum, kamar yadda na rabu da 'ya'yan cikina a Najeriya. Kin san kuwa tun da na rabu da 'ya'yan cikina Ba zai yi wahala in rabu da ke ba, wacce na haɗu da ke a hanya a kwanan nan. Ni haka nake al'amurana, zaman yarda nake yi da mutum. Da zarar babu yarda, ba na ƙara yin abin da zai ɗaga wa mutum hankali. Kaltum, ko baki bar ɗakin nan ba, haƙiƙa ni zan bar miki ɗakin. A tunanina a da na ɗauke ki mutumiyar arziki ce, ashe ba haka kike ba. Don haka na daina tausayinki, ki je can ki ƙarata. Madina na rufe bakinta sai ta fisge ƙafarta daga hannun Kaltum ta juya a fusace za ta fice. Cikin kuka mai tsanani Kaltum ta sake wawuro zanin Madina ta riƙe ta gam tana cewa, ki taimake ni Anti Madina, kar ki rabu da ni, ba ni da kowa sai ke a ƙasar nan. Na yi alƙawarin zan faɗa miki komai. Madina ta ji sanyi a ranta sai ta juyo. Ta ɗaga Kaltum tsaye ta karkaɗe mata yashin da ya yi mata buzu-buzu a jikinta da gashin kanta. Ta dawo da ita inuwa ta zauna yayin da ita ma ta samu waje ta zauna. Madina ta san har ga Allah tana ƙaunar Kaltum a ranta, tamkar jininta take, tana tausayin rayuwarta, don haka ta ƙudiri aniyar taimaka mata, ba za ta iya rabuwa da ita ba. Ta yi furucin rabuwa da ita ne don ta tsorata ta, tana tsananin son ta. Tana son tsananin jin ta ji tarihin rayuwar Kaltum da asalinta da abubuwan da suke faruwa da ita suke damunta. Tana so ta ji a ina Kaltum ta samo kyakkyawar halittar nan tata wacce kyawunta ya zama abin kwatantawa da sha'awa. A ina Kaltum ta samo ilimin addini da na zamani haka? Don ta iya Larabci tamkar jakar Makka, haka ta iya Turanci tamkar ƙaramar jakar London. Shin 'yar gidan masu hali ce ko 'yar gidan yakubayi ce? Tana da iyaye ko kuwa marainiya ce? Meye ya raba ta da ƙasarsu ta taho Sudan? Shin ita kuwa a matsayinta na yarinya ƙarama meye damuwarta da har ta yarda za ta yi hijira don ta samu salama? Anya Gwaggo Fatu kuwa kakarta ce ta jini? Amma take azabtar da ita har ta iya tafiya ta barta. Bata damu ba duk da yadda aka san soyayya da shaƙuwar da ke tsakanin kaka da jikarta. Menene ra'ayin Kaltum a Bursudan? Shin tana son ta koma Najeriya ko Saudiyya za ta tara kuɗi ta haye kamar yadda ra'ayin sauran yake? Ko kuwa ta fi so ta zauna a nan Bursudan har ƙarshen rayuwarta kamar yadda ra'ayin ita Madinar yake kenan? Domin Madina ta fasa shiga Saudiyya a yanzu, ta fasa juyawa Najeriya, ta zaɓi ta ci gaba da rayuwa a Bursudan har ƙarshen rayuwanta. Amsoshin tambayoyinta suna nan tafe a bakin Kaltum. Kamar daga sama, ta ji Kaltum ta fara ba ta labari, cikin labarin tana ba ta amsoshin tambayoyinta. Tamkar ta san tulin tambayoyin da suke jejjere a zuciyarta. Ta ba ta amsoshin tambayoyin karkatakaf a cikin labarinta. Kaltum ta goge hawaye ta ɗago ta dubi Madina, sai ta yi ɗan murmushin ƙarfin hali ta sunkuyar da kanta ƙasa, ta shiru tana tunani ta ina za ta fara, domin wannan shine karo na farko wanda ta fara zama da wata ta faɗi sirrinta. Haƙiƙa ta yaba da kirkin Madina, ta tabbatar ƙauna da taimakon da Madina take yi mata. Ita ma tana so ta faɗa mata komai tun sanda ta tambaye ta, sai dai tana da nauyin baki, bata saba ba, bata taɓa zama ta ba da labarinta ba tun da take a rayuwarta. Madina ta katse ta da cewa, ina sauraron ki, ki faɗa min menene ke damunki? Labarin Kaltum. Ta ce, sunana Kaltume, sunan mahaifina Sale, mahaifiyata kuma Safiya sunanta, ana kiranta da Sofi. Mahaifiyata 'yar asalin wani gari da ake kira Ibonkoromo a cikin ƙasar Cameroon, mahaifina kuwa ɗan asalin zangon Daura ne.
Mahaifiyata ta tashi a marainiya, babu uwa babu uba, sai ita sai ƙanwarta ɗaya mai suna Joɗa. Iyayensu suka mutu suka bar su. Kawunsu yayan mahaifinsu mai suna Jalo shi ya riƙe su har suka girma a bisa amana, ya aurar da su ga wanda suke so ba tare da takura ba. Mahaifina shi ma maraya ne tun bayan da aka yaye shi mahaifiyarsa ta rasu ta bar shi a hannun matar babansa, ita ce Gwaggo Fatu. Gwaggo Fatu ce ta riƙe babana tun yana ɗan shekara 2 har rana irin ta yau, ko tsinke ta ajiye baya tsallakewa saboda tsananin biyayya da tsoronta da yake ji. Dama ita bata taɓa haihuwa ba a duniya. Mahaifina shi kaɗai ne aka haifa a gidansu, don haka ba shi da abokin shawara sai Gwaggo Fatu, ko mahaifinsa bai isa da shi ba. Haƙiƙa tarihi ya nuna mahaifina ya sha wahala, azaba da makircin Gwaggo Fatu tun yana yaro har yau bai huta ba. Mahaifina ma kenan bai isa ba ballantana matarsa, balle ni kuma ‘yarsa ‘yar karan kaɗa miya. Don haka kacokam ɗinmu sai abin da ta ce za mu yi, sai yadda ta yi da mu. Madina ta gyara zama ta dubi Kaltum ta ce, na ji asalinki, amma ta yaya Sale da Sofi suka haɗu, ita da take Kamarun shi yana Zangon Daura? Kaltum ta murmushi ta ce, mahaifina ne ya je garin su Sofi yawon fatauci. Tun yana yaro yake bin mahaifinsa suke zuwa tare, har ya fara zuwa shi kaɗai yana gane hanya. Suna shiga da kayanmu na nan gida Najeriya can su sayar, sannan su kawo na can su shigo da shi, to a haka suka haɗu. Aure kamar zai yiwu kamar ba zai yiwu ba. Allah ya sa dai aka yi, amma dukkanin ɓangarorin biyu ba a san ransu ba, ɓangarensa da ɓangarenta ita ma. A ɓangaren Sofi suna ganin hatsari ne su ɗauki ‘yarsu su ba wa baƙo wanda ba a san asalinsa ba. Haka su ma danginsa suke ganin duk 'yan matan da suke Zangon Daura ya rasa wacce zai aura sai ya fita wata ƙasar sannan zai yi aure. Ƙarfin addu'arsu su masoyan da tsananin rabon haihuwa da ya rantse sai aka yarda aka ɗaura musu aure. Amma fa da farko dangin Sofi ba su yarda ya taho da ita ba, sai dai ya kama mata haya a can a ajiye ta. Yana zuwa yana dawowa sai da ta shekara sannan suka yaba da hankalinsa na ladabi, amana da riƙon gaskiya. Sannan aka samu wanda suka san asalinsa 'yan Zangon Daura, amma mazauna garin su Sofi sun yi gidaje, sun yi aure sun hayayyafa, sannan aka bari ya taho da ita. 'Yan uwanta suka rako ta har Zangon Daura suka ga mahallinta da 'yan uwansa sannan suka tafi suka bar ta a lokacin tana ɗauke da ƙaramin cikina. To masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaba da labarin da Kaltum take ba wa Madina. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hauwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Jamila Ahmad Mai Damma. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa mu huta lafiya.